Wancan satin da shi muka yi, yana cikin yara matasa, amma ga shi yau za mu yi masa nafara, shi ma ya bar yara biyu ƙanana. Amma kowancan satin an gayan da shi aka yi karatu, amma yanzu ga wata juma'ar yana cikin kushewarsa. Shi ne Ibrahim ɗan wajen makaman Madiya Malam Umaru Kulkul. To da Allah jama'a, waɗannan marayu da ya bari ƙananan yara, kamar da aka saba yin abin da ake yin nan, to a yi shi ma don neman albarka da tallafawa gare su. Sannan an gaya mun cewa Malam Abdulkadir Tudun Nufawa jikinsa ya yi zafi sosai, yana ta fama, kuma yana da buƙatar ƙwarai jin ƙai da tallafin 'yan uwa, saboda larurar rashin lafiya ta yi tsayi ga iyali. To kullum kuma ga magani, ga nauyi, ga ba lafiya da za a nema. Wannan dole ne jin ƙan irin wannan da kula da su akai akai wajibi ne. Shi ne ke bambance ɗan adam da dabba. Ka dinga tunanin irin waɗannan abubuwa, me za ka yi, me za ka yi, me za ka yi. Dan da farko neman yarda Allah, na biyu neman wa kanka kai kanka. Allah ya ji kanka ya dubi idanka. Kuma wallahu alamu, in babu irin wannan jin kai ta zo kanka kai ma sai ka ji abin, dan zaka gane munin abin. To amma an yau ta an yi wancan ji ba an yi wata kila gata kai za a yi wa. Haka irin wannan insaniyat a hakikar gaskiya a musulunci ba irinsu. Maki alaihi salatu wasalam ya ce bawa yakan riski darajar sa'imai, ƙa'imai, abidai, abidina laila wan nahar da kyakkyawar mu'amala ta insaniya da kyakkyawar ɗabi'a. Tana kai mutum kai ce darajar da ma sallah da azumi ba sa kai shi. Irin wannan ayyuka na alkhairi, yau wancan jibi wancan, ka yaƙi shaiɗan, ka daure ka yi, kana da buƙatar hakan, na'am kana buƙatar kai ma za kuma ka yi don ka samu wannan rabauta da maƙamul alƙa'imus sabir. Saka yanzu asusu biyu za mu yi jama'a don tallafa wa kanmu, takan tallafa wa 'yan uwanmu. Ɗaya mara lafiya da yake kwance zamani mai tsawo, jinya ta yi tsayi, kuma ga nauyi na rayuwa da iyali. Ɗaya kuma ɗaya daga cikinmu da rana ita yana cikinmu, yanzu yana cikin kabari, kuma yaro ne gaba zai fi 30 ba, bai mai ba, 33 ko da biyu. To ala'ayi hal da yaro ne kenan, ba tsufa ba ne abin, ba shekaru ba ne, da yana da bai rasu ba. Jama'a za a yi wannan asusu, kuma masu kewaya wannan dan kakkarɓar nafa su yi asusu guda biyu. Duk wanda zai sa nafa ya sa biyu, ce ga ta mara lafiya ga ta mamaci. Kamar da zan ce 10,000 ta mara lafiya ga 10,000 ta mamaci, to kowa haka zai yi. Inda naira 100 kake baran yau 200 za ka bayar, ba ya 200 za ka bayar a raba 50-50 ba, a'a 200 ce yau, saboda mutum biyu ne. An fahimta? In 1,000 kake bayarwa yau 2,000 za ka bayar, in dai da iko. Ɗaya ta mara lafiya, 1,000 ta mamaci. In 10,000 ne sun zama 20,000, in 20,000 ne sun zama 40. Haka dai ba ta yawa, tana kaɗan amma. To ai wasu suna fakewa a bayan ba ta kaɗan su yi abin da sun fi ƙarfin abin, sai sai ba ta kaɗan. Tana kaɗan idan ka yi abin da yake na ƙaranta. Kana da ikon ba da 1,000 misali, ka ba da naira 100, gaskiya ta yi kaɗan. Yannan Allah idan wata garaɓasa ce ta faɗi, ka je sari ka tarar kaya sun faɗi, ba ƙoƙari za ka yi ka juya duk abin da kake da shi ka ƙaro ka ce ayo Allah na yau na fito da sa'a. To ya ce kasuwar duniya ake yadda da ita, ta lahira ana shakka. Na'am, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce ɗayan su zai jinga cewa yana jin nauyi an kira sallah yake tafiya, amma da ya san in ya je Akwai wani ɗan gashin gurgura mai maiko da za a kawo, ko wani ɗan canji da zai samu a gurin a sa aljihu, ba zai taɓa sarewa. Ya amama yana zuwa kama gu. To ashe rashin imani ke jawo baya baya da aikin Allah. Ya jama'a, a ci gaba da wannan ƙoƙari a zagaya. Na buɗe da 20,000, 10 ta mara lafiya, 10 ta mamaci. Kuma wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na'am. Fadimatu Asimisu, Allah ɗai brigade ɗai ya bata mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Ba dai bai ba haka kan ya zama haka.
Aliyu ne gashi ya ce.
Ta'ali naka ne? To masha Allah, naka ne wannan? Barakallahu. To Allah ɗayyaba Ali, ya raya, ya masa albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗayyaba su, Allah ya musu albarka. Fatima ta ce yau Allah ya ɗayyaba islam, ya raya, ya mata albarka. Bi rahmatika ya arhamar rahim. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. To amma Allah dai bashi, ya bashi, ya ba mu albarkar wannan babban waliyin Allah. Jama'a, bururan falan mastaqbalatu tawallati. Wasu wa suke hada na fa? Ana ki haɗawa, ana ki haɗa tukuwa ta guda biyu. Sai ai an kammala ko? Ko da wani jawabin da na manta? Da jawabin da na manta kafin fara karatu jama'a. To, bismillah. Fahal kana hadha al-in'ikasu afwa al-khatir? Wannan ƙasa da aka yi da ɗabakar Qatada suka barta Muhammad bin Sirin a yadda take, shin ya faru ne haka da ka, ko an haɗa umma ɗiba'i gairu maqsudi, ko kuskuren ɗabi'i ne ba da gangan aka yi ba? Aljawabu, amsa, kalla, ko kaɗan. Innahu ma'du ta'rifin qad ta'ammadu min ajal al-ikhfa'i ala hadisi idda, ala hadisi idda tamma ta'rifuha min qibali Abi Hurairah fi dabaqar rabi'a. In ka bi abin zaka gano suna sani, sun auna da matsala. Akwai hadisai wanda ba wannan da muke zance kansa ba yanzu na abin nan na faɗa da aka ce na faɗa ko ban faɗa ba, da Abu Huraira ya fara faɗarsa a ɗabakar huɗu. A'a, akwai hadisai da yawa da suka samu matsala irin wannan ta tahrifi. Shi wannan mukhtalaq ne, duk da shi ma dai an ta tahrifin ne. Hadisin za sami tumul hadisi annini na Usaid, aka ju da Humaid da Usaid, waɗannan sahabbai su biyu da suka ruwaita. Abu Hurairah ɗabakar huɗu ya canja shi zuwa qultu wa lam aqulhu. To akwai wasu hadisan da yawa da suka samu irin wannan canjin kuma a riwayar Abu Hurairah. To dalilin yin ƙasa da ɗabakar Qatada shine kana Qatadatu hadha qad rawaha ala sawabi an ba'd sahaba. Waɗannan hadisai da Abu Hurairah ya canja a ɗabakar ƙasa, ba na ɗabakar huɗu, to Qatada ɗabakar huɗu ya ruwaice su ta gun wasu sahabban kuma da sigar su ta asali, wanda malaman hadisi suka ga cewa lallai waɗannan hadisai da Abu Hurairah da na Abu Hurairah ga daga asalin inda ya ciro su, kuma a ɗabakar uku ga da yadda hadisan ake zantar da su. A yanzu bayan zamani ya yi tsayi suka canja, to sai suke ƙoƙarin jawo ɗabakar sahabban da Qatada ya ruwaya gunsu ta yi ƙas, don kar a gane zamani ne ya yi tsayi aka canja hadisai, a lokaci ɗaya ake zantar da su.
Shine dalilin jawo ɗabaƙar saƙas don a daidaita ta da ɗabaƙar da magana ta canja, a nuna duk lokaci ɗaya ake magana. Ina tsoron Allah? Yanzu wanda yake maka wannan shi kake cewa shine salafu naka, su ne salafu salihu, masu yin wannan salafu salihu ne. A ni guna ba salafu. Duk mutumin da zai dinga cin amana ya neman irin wannan, a salafu ɗalihu ne, magabatan banza ne, ba magabatan ƙwarai ba ne. Magabatan ƙwarai sunan da za su dinga neman gaskiya, su dinga faɗar gaskiya, su mara wa gaskiya, ba ruwansu da mutum, a tsaya tsakani da Allah. Amma firka ai saboda wannan ɗan firka ta ne a tim ɗina yake, wancan kuma zai na bar wannan gaskiyar ta fita za ta taimaki firkar abokan adawa ta. Ka zama kullun yau da ƙaryar da za ka yi, gobe da wacce za ka sake. Gaskiya ni mai yin wannan ba salafu salihu ba ne guna, ba salafu salihu ba ne. Ina fata ana bi na. Fa hawfa min wuqufil bahithina ala ta'akhuri wa ta'bi an al-akharin, dan gudun kar a gane riwayarsa ta zo a ƙarshe, ga asalin riwayar yadda ake zantar da ita, daga baya ya canja ta. Wa anna riwayatihi innama umbura litabida wa tasfura kama sha'at, cewa bai samu damar sauya ba sai a ƙarshe, bayan wasu sun mutu wasu sun taso, dama ta samu ta ka faɗa ba mai ce maka dan me, sannan aka yi wannan maganganu. Shine khalalakil jawu, sararin sama ya zama ba kowa, don haka ke kumbura tashi, babu ƙura babu guguwa, zaki yawon ki yadda ranke ki su cikin kwanciyar hankali. To a daidai wannan lokaci ne da yanayi zai karɓi ayi anzalu ɗabaƙata Qatada fi muqabili rab'i ɗabaƙatin ukhra, sai suka kasda ɗabaƙar Qatada da ya ruwaici waɗannan hadisai. Wasu kuma ma aka ɗaga ɗabaƙar su aka ƙara mata tudu, aka fidda mutum daga ɗabaƙarsa ta misali huɗu aka mai da shi ta uku don a ɗaga darajar hadisin. Da haka ku gane, kuna ce annabi ya ce annabi, su suke faɗa a hadisin ai ƙarya, a lokacin zartar da hadisin ai ƙarya, gun jarhi da ta'adili a ƙarya, gun ɗabakar ai ƙarya, kuma a ce bin wannan ƙaryan ne riko da sunna, faɗar wannan gaskiyar shine ɓata. A'a, wallahi ba za a yi da ni ba. Zan faɗa ku duba yanzu, kuma nan ma zan buɗa muku ku ɗau hoton ku gani. Gashi a littafi ɗaya sun yi ɗabakar nan ƙasa da ɗabakar, tun da ba gaskiya suke faɗa ba, sun manta sun je gaba kuma sun tona asirinsu. Gashi ku ɗau hoton ku ɗora musu mutane su gani. Wa firara min at-tadawil sawfa aktafi fi darb al-basal bi qadiyatin wahida zati alaka bil mawdu'i alladhina al'ana bi sadadi al-kalami alayhi. Zan ɗauki hadisi guda cikin hadisai uku na kata da wanda iya wanda gani a iya bincike na da iya wanda kuma asirinsu Allah ne ya tono su samu damar binnewa ba na gane ta wani kuma ƙara samun wasu nan gaba. Amma yanzu uku ne Qatada da zai tada ballin hadisai na Abu Huraira. To zan ɗauki guda ɗaya wanda yake da alaƙa da maganar da muke ciki yanzu. Zan ɗauki hadisi ɗaya na Qatada don saba misali a fili ga masu bahasi su je su auna su gani ga dalilin sauko da ɗabakar Qatada daga ta uku zuwa ta huɗu. Jama'a, wannan hadisi da yanzu zan ba da misali da shi, ku buɗe Bukhari, kuma ba kun san shi dai, a kansa muke karatu, 4768. Shine hadisin Ibrahim ibn Dahman an ibn Abi Zaib an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku kula, ku duba wannan hadisi. Qala kwa ga ce inna Ibrahim alaihi salatu wasalam yara abahu yawm al-qiyama alaihi al-ghabaratu wal qataratu. Annabi ya ce Ibrahim alaihi salatu wasalam zai ga babansa ranar lahira cikin ƙura fudu-fudu. Jama'a, kafin komai ina ku dinga fahimtar shi kansa irin waɗannan hadisan akwai wasu manufofi ƙarƙashinsu. Akwai manufofi wanda karatu ne mai zaman kansa. Ya kamata daga ƙarshe mun samu sarari an dawo muku da irin hadisan nan da suke da agara da za ku daɗa gane yadda ake za sakatar saiwar ma'aiki ta kima.
Zakar war ya zal mu'allaka mutabi'an li hadha al mu'allaq mutabi'an lil muttasil tali. Zakar hadha al mu'allaqa mutabi'an lil muttasil tali. Bukhari ya kawo wannan hadisi dan yayi zama mutabi'i, ya mutaba'a da shi ga muttasil da zai zo ƙasa, shine 4769. Ku duba za ku gani. حدثنا إسماعيل حدثنا أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Kun ga wannan muttasil ne, hadisi ne mausuli, amma Bukhari ya fara da wancan mu'allaki, mutaba'a ya salamu mutaba'a a farko, sannan mausuli a ƙasa. A ka'idar su suna fifita mausuli kan mu'allaki wanda aka kawo shi dan a ƙarfafi mausuli. Amma a nan Bukhari ga da ba shine karatunmu ba, amma dai karatu ne cikin karatu, yana nunawa a nan cewa wannan mu'allakin gaba yake a siha da wannan mausulin. Shine misalin da ne mana wancan satin, cewa Buhari ya ce hadisin Ibrahim bin Dahman musali ne, irsali yayi, hadisin Yahya ibn Adam mausuli wahami ne, dan haka sahi inganta maganar gunsa wancan mursali. Na ba ku misali, yau mursali ya zama matsala gunsa. Kun je kun duba kun gani. Na cewa kuma na kuskuren harshe, tuntuɓan harshe cewa ya faɗi mausuli biyu, mausuli ɗaya ne. Da na saurari karatun na ce wannan tuntuɓan harshe ne, mausuli ɗaya ne da mursalai guda uku da mu'allaki ɗaya, amma mausuli ɗaya ne a cikin babu, kuma ƙarshe kai mausulin ya fifita mursalan da mu'allakin kan mausulin. Don kuma a nan mu zo mu same shi yana cewa rigima ne in aka samu saɓani tsakanin mursali da mu'allaki. Amma ga can a cikin sahihi yayi wa kowanne lamba sai aiki kai tsaye, ba rigima, ba wahayi, ba wahami. To ya jama'a, wannan hadisi na 4769 shi Bukhari ke ƙarfafa da hadisi na 4768 wanda yake sama. Laqad adraka al-muhaddisuna bi kulli jazmin wa yaqinin anna Abu Hurairah lam ya'khudh hadithahu hadha qad anin nabi. Malaman hadisi sun gane yaqinan wannan hadisi na Abu Hurairah, inna Ibrahim alayhi salamu yara abahu yawmal qiyamah alayhi qatarata, alayhi qataratu wal ghabaratu, da na kasan yalqa Ibrahim abahu fa yaqulu ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun, fa yaqulu Allahu inni haramtu aljanna 'ala alkafirin. Duka biyun nan jama'a ku ji ni, malaman hadisin nan wallahi alazim sun gane ba daga annabi ya karɓi magana ba, ciki har da Bukhari. Na'am, duka sun gane. Yanzu shine karatun da zan fito muku da shi, dalilin jawo ɗabakar kata da ƙasa. Ƙarya ake son a mayar gaskiya, gaskiya kuma a take ta. Shi ne fitar muku, ku duba ku gani. Na'am, bi kulli asaf. Abin da zaka ta gani kenan. Wannan hadisi Abu Hurairah ba gun annabi ya ji shi ba. Inna ma akhazahu min Abi Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne yake faɗarsa tun ɗabakar biyu, wasu ma suna cewa ɗabakar ɗaya, bisa saɓani kan Uqba ibn Abdul Gafir, shin ɗabakar ɗaya ne ko ɗabakar biyu ne? Wasu ma suna cewa sahabi ne. To mu je da kare mu ce ɗabakar biyu ne kenan. Abu Sa'id al-Khudri yana zantar da hadisin nan tun ɗabakar biyu, ɗabakar uku. Abu Huraira bai tashi zantar da nasa ba sai ɗabakar huɗu, sai kuma canja hadisin nan na Abu Sa'id, wanda wannan hadisi sauyayye na Abu Sa'id shine cikin Bukhari. Shi Bukhari ya ga kawo, wanda waye canja shi? Abu Huraira, ɗabakar nawa? Huɗu. Ainihin hadisin nawa Abu Sa'id a ɗabaka nawa? Biyu aƙalla. Aka canja shi a ɗabakar huɗu. Kuma Bukhari saboda isa da kasaita da iko kan yayi ya wannan na ƙarshen sauyayyen ya sa shi cikin as-sahih, duk duniya ta ce sami ina wa da ana gufuranaka. Shine yanzu bayanin da zan muku. To Qatada shine marwacin wancan na Abu Sa'id al-Khudri ɗabakar biyu, domin shi ma ba gun Abu Sa'id ya ruwaita ba Qatada.
Ruwaita ya gun wanda ya ruwaita gun Abu Sa'id. Kun fahimta? Ina fatan kuna bina a hankali, lamarin na matsalar wuta ce da aljanna, ku tsaya ku fahimce ni, domin ku san yadda addinin ku ya zama, ku san me za ku karɓa, ku san me za ku juyar. To jama'a, sun masada alaihi fazada fi ba'd al-ashya'i wa harrafa ukhra. Hadisin nan na Abu Sa'id, shi Abu Huraira ya juya, ya sauya wani abu ciki, ya ma ƙara wasu al'amura daban. Wazalika anna muqaddara wa bil isnad as-sahih indahum an Qatada. Kuma wannan hadisi da yanzu zan kawo muku, wanda shine asalin hadisin Abu Sa'id, wanda ya juya bayan zamani gun Abu Huraira da wannan sauye-sauye. To shi ma fa an ruwaice shi ne da isnadi sahihi, ba wai gazawa a saha ba. A isuman da shi tunda ya zama sahihi, kuma abin da ake so na saƙo gashi a ciki, kuma ya fi lafiya na Abu Sa'id ɗin. To amma ba su yadda su bari a zauna lafiya ɗin ba. Kullum suna su tara musulunci musibar da ana challenging, ana ƙure mu, marasa yadda za mu yi da kanmu. An Uqba ibn Abdul Ghafir an Abi Sa'id al-Khudri, ga yadda lafazin yake na asalin gashi. Wannan hadisi da zan karanta shine asalin hadisin da ya koma cikin Buhari da wancan lafazi da yanzu na karanta. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce la ya'khuzanna rajulun bi yadi abihi yawm al-qiyamah. Rajulun, wani mutum, wani mutum, la ya'khuzanna, lallai zai ruko bi yadi abihi, da hannun mahaifinsa ranar lahira. Fala yuqdi annahu naran yuridu an yudkhilahu al-janna. Zai zasa da kai shi wuta, wanda shi so yake kai uban aljanna, amma dai zama wuta kuma zai kai shi. Wannan a lafazin abin nan kenan Abu Ya'ala, ku duba 1044 cikin Musnad da Abi Ya'ala, 1044, za ku ga shi da wannan lafazi ya kawo shi. Amma gun Ibn Hibbana 644, kwa ga ya kawo shi da lafazin ya akhuzu rajulun biyadi abihi yawm al-qiyama yuridu an yudkhilahu al-janna. Wani mutum zai kama hannun babansa ranar lahira yana son ya shigar da shi wuta. Fa yunada, sai a kira wannan mutum, ala innal jannata la yadkhuluha mushrikun. A ce ka sani cewa ita aljanna mushriki baya shigarta. Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce, ai rabbi abi, ya Ubangiji babana ne. Ƙala, sai ya ce, fa yuhawwalu fi suratin qabihatin wa rihin muntinatin fa yatrukuhu. Sai Ubangiji canja halittar baban nasa zuwa kamanni munana kuma da wari da yake tashi daga uban. Fa yatrukuhu, sai aka sai guji uban sakamakon canja kamanninsa da sa masa wari. Kala Abu Sa'id, duka su biyun da Abu Ya'la da Ibn Hibban suka ce Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce kanu yarawna annahu Ibrahimu, sun kasance yarawna suna ganin cewa annahu, wannan mutum da zai kama hannun babansa, in ji Abu Sa'id al-Khudri, kanu suna ganin yarawna annahu Ibrahim, Ibrahimul Khalil ne alaihi salam. Abu Hurairah, Abu Sa'id ya ce walam yazidhum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala dhalik. Amma fa annabi bai kara musu iyakan wannan kalma ba. Shi annabi bai ce wane ba ne, kawai dai abin da ya ce wani mutum zai kama hannun babansa dan ya kai shi aljanna, za a kira shi cewa a wuta za a kai shi. Ya ce Ubangiji babana ne, a mushriki ba zai shiga aljanna ba. Ubangiji babana ne, ce ai sai a juya kamanninsa zuwa mummunan kama da wari, zai sake shi, shikenan sai a kai shi wuta. Ku duba da lafazi Abu Sa'id ya ce annabi bai ƙara ba akan wannan, iya zancen annabi kenan, in ji wa Abu Sa'id al-Khudri. To idan kuka kalli wannan siyakin ma ƙarshen ai akwai saƙo a ciki. Me ya kawo cewa sun kasance kamar da wata riwaya ce, in an koma wajen Abu Ya'la hadisi na 582, aka ga da lafazin fakana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Kana fa kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarawna annahu Ibrahim. Wannan lafazin Ibn Hibban ne. Kana ashabu Muhammad, ashabu Rasulullahi yarawna annahu Ibrahim. Sahabban annabi sun kasance alaihi salatu wasalam suna ganin, mana suna zatan cewa Ibrahimu ne alaihi salam. Walam yazid Rasulullahi ala zalik, amma annabi bai kara musu akan iya wannan bayani da Abu Sa'id ya kawo ba. Agun Abu Ya'la 582, fa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarawna anna zakar rajula Ibrahim. Sabban annabi sun kasance suna ganin wannan mutum da zai kama hannun babansa Annabi Ibrahim ne. Gun Ibn Hibbana 236, mana hadisi na 236, kana ashabu Muhammadin yarawna annahu Ibrahim wa lam yazidhum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala zalik. Sun kasance suna ganin cewa, suna zaton cewa Ibrahim ne, amma annabi bai kara akan haka. Shi da annabi abin da ya faɗa, wani mutum zai kama hannun babansa, za a kaza, shikenan a mai da shi kaza, ya koma a ke shi a kai shi iyaka. Kuna ji wanda nake cewa kalli shi kansa saƙon, ga dukkan alamun kun kalli siyakin an datsa wani abu. Labarin ne ya koma Abu Sa'id ga Abu Huraira yana cewa Ibrahimu ne. Ku fahimta, shi ne zai jawo ya ce to mu abin da muka sani sahabbai ne suke faɗa, ba annabi ba ne. Kana ashabu Rasulullah ya rauna, masu zatanci, masu ganin cewa Ibrahim ne, sahabbai ne, ba annabi ba ne. Cewa walam yazidun kuma za ku ga wani ƙari da yayi a ciki. Wannan ƙarin Abu Sa'id ya ji, sai yake Musa ƙarin cewa to iya dai abin da annabi ya faɗa kenan, ba wani ƙari a kai. Yana kore wannan ƙarin da zan ka wanda muka karanta da ku. Ai kun ga hadisin shine a can cikin Bukhari ya ayyana Ibrahim zai gamu da babansa, gabara da katara da lulluɓe shi. Za a ce, zai ce bar Ubangiji babana, za a ce aljanna mun haramta ta ga kafiri. Zai ce Ubangiji kai mun alkawari ba za ka taɓar da ni ba yau mu ba suna. Ga ƙarin kenan yake ta annabi bai faɗi wannan isharar da yake kenan. Suka ɓoye, ba su faɗi cikakken bayanin ba. Annabi ya ce, Annabi Ibrahim sai ce Ubangiji kai alkawarin cewa ba za ka taɓar da ni ba yau mai ba sun. Sai Ubangiji ya ce to ku mai da shi, kalli ƙasanka, sai a mai da shi zih ya tamarragu fi natnihi, dilasta sa ya gudu, Ibrahim ya gudu. To wannan jumlar in kun kula da siyakin ita Abu Sa'id ya samu labari yake musu, ah, kuna ga za su fito su faɗi wannan? Gashi ma sun kirkiri cewa sahabbai ƙarshashi su ba ƙare ta shashi. Wannan ga Abu Sa'id yana musawa sun datse ƙararra su faɗi da Abu Hurairah yake. Amma in kun kalli siyakin maganar me ya kawo ya ce sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke cewa Ibrahimu ne. Kenan yana Musa wancan mai cewa Ibrahimu ne, ba annabi ne ya faɗa ba. Shi ya juya ya ce annabi ne, magana sahabbai ce. Cewa an yi dibe da shi da Allah, kamun alƙawari ba za ka taɓar da ni ba, yake ce annabi bai ƙara mana kan wannan ba. Kenan wannan debate ba daga annabi ba ne. Kuma yanzu zan kawo muku ayoyi rututu na Ƙur'ani na Musa debate ɗin nan. In dai debate ɗin nan ya tabbata yadda Bukhari ya kawo shi, to ayoyi rututu na Ƙur'ani sun ƙaryata. Na sannan kuma zan kawo muku ku duba gun da idan ku ku gani, su a gunsu sun faɗa, ba ruwansu da maganar Ƙur'ani in hadisi ya zo. Zan kawo muku yanzu za ku ganta gurin. Kai sun faɗa ƙarara, hadisi alƙali ne a kotu, alƙur'ani makarayi ne ko abin yi wa ƙara. Hadisi yake hukunta ƙur'ani, ƙur'ani bai isa ya hukunta hadisi ba. Zan faɗa muku kun ku karanta. Da haka za ku kullum ka muku tatsuniya a Bukhari in ce ku duba ƙur'ani ku ga ta yi baran-baran. Sun sani sun saki ka'ida ne cewa in aka saba da ƙur'ani da hadisi, mana hadisi wannan tatsuniyoyin nasu da Muawiya ya sa suka yi, to za a kyala ƙur'ani ne ko aya 1000 ce ta zo a yi aiki da hadisi. Wannan yanzu zan nuna ku gun, yanzu za ku shi za ku ji tsit dan isnadi ne sahihi a gunsu. Kai sun yi aiki da shi har ta kai su ga fatawa da ma a yi karatun sallah da hadisi. Na an samu malamin hadisin da wani mai kuɗi ya kawo ziyara to da zakka mai yawa ya kawo makaranta.
Ranar da hadisai aka yi sura zahaba litusur bil ujur, Allahu akbar. Aka yi magana ya ce ma yan duk wani lawayin wa illa wahayun yuhi, ce Qur'ani muka karanta. Sai da ta wannan wani babba ne fa a malaman hadisi ya wannan, sannan ne Shafi'i ya taka wa maganar nan magana burki, Ahmad dan Hanbali ya mara, aka samu sauƙin abin ya fara kaburi, fara yin sallah da hadisai. Na zan kawo muku yanzu ku gani. Sun riga sun yi abin da kuma wannan ba hadisai ne, ba hadisai ba ne kawai yadda suke faɗa halifa gaba yake da ma'aiki. Aka dawo kuma tatsuniyoyin da halifofi suka sa aka rubuta gaba suke da alƙur'ani. Tun da shi ba zai wa a shiga cikinsa a abubuwan da ake so ba, sai aka yi ƙas da shi. Zan kawo muku gun ku gani. Abin ya wuce duk yadda kuke ɗauka. Kuma Allah ne ya huwace ya tsare bawansa. A da majalisi ɗaya irin wannan za a wayi gari ba. Amin ya rabbi. Da haka inda abin da suke ƙi a duniya ko meye shi bai ɗaya bisa duna ba yanzu. Abin duk da kuke ganin su neman iya ƙarfinsu ne, amma abin da mata ku fi su duhun akbar. Da suna da iko da kun ga ibin da za su yi akna. Saboda abin da nake faɗa shine gaske da aka cuye ta tun asali, aka karkashe wannan suke ɗauke da saƙon, aka tallata makaryata, aka rushe saƙon gaskiya, aka ɗora jama'a kan tatsuniya. Ga can na fito da ta daki daki, ko bi ku duba. Saboda haka wannan hadisi jama'a a Majma'uz Zawaid in kun duba na yi sami kwa ga cikin juz'i na 1 shafi na 154 hadisi na 462 yana cewa rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa rijaluhuma rijalu sahih wa rijaluhuma rijalu sahih. هذا الحديث الذي رواه قتادة عقبة بن عبد الغافر عن أبي سعيد من الأحاديث التي دفعت الوحي guda uku na hadisin Qatada da ya roto daga wani sahabi da yake fallasar wani hadisi na Abu Huraira. Amma na takaita kan guda ɗaya saboda faɗin abu, na ɗaya saboda tsayin abu, na biyu saboda karatun da muke cikewa. Dan tambaya kan sun ki Qatada ɗan ɗabakar huɗu ne, shi ya amsa ci din nake ba da ita. Kun ga mun koma rishi a cikin domin karatun ne na gan isnadin Yahya ibn Adam ne ko Ibrahim bin Dahman daga Ibn Abi Zaid da Bukhari ya ce wannan wahami ne, wancan ne ingantacce, shine karatunmu. To amma dai yanzu wannan din shi ma yana da alaka, dan gashi hadisin shi Ibn Abi Zaid din dai ne ta tatsuniya ce hadisin asalan, gashi kuna jin asalin hadisin, ga ma asalin hadisin yadda yake, amma sahibul asahih al-awwal bai ga isu da ruwaita hakikar ba. Shi na ga muku shekara 17 al'amura ne a cikinta na sauye-sauye da banke-banke da kare katarar masu hannu da waɗanda suka ke wa aiki, ma'ana khalifofi. Ya jama'a, wannan riwaya da Qatada ya kawo da na kawo muku yanzu ɗaya ce daga Ihdal Kubar wadda ta jawo mai yin ƙasa da ɗabakarsa, don kar a gane hadisin can da aka sauya yanzu na cikin Bukhari ya zo bayan wannan ne, ga na asalin da shi ake zantarwa a nan ya ji, daga baya ya ƙirƙiri nasa. A'a, lokaci ɗin suke zantarwa sai aka jawo ɗabakar Qatada. To amma sun makara, shi ɗabakar Qatadan ba shi ya ji gun Abu Sa'id ba, Abdul Gafir ne ya ji. Ku duba ku gani, shi ma Qatadan ɗabakar ukun ba shi ya ji ba, gun ɗabakar sama da shi ya ji, ɗabakar sama da shi ne ya ji gun Abu Sa'id. To amma shi ma ya kuɓuta, bai kuɓuta ba, shi ɗabakar sama da Qatada. Ku ga Qatada ɗabakar nawa ne? Uku ne suka da shi nawa? Hudu. Ta ku taya ni bi a hankali ya jama'a. Kwa cewa fa hadis an yatasarrafu bi tabaqati Qatada bil akhir min as-salisa ila ar-rabi'a hatta la yudra ma qama bi Abu Hurairah min as-sadwi ala hadith Abi Sa'id alladhi haddasa bi Abu Sa'id at-tabaqata ath-thaniya. Sun yi qasda Qatada dan kar a gane ga na ƙarshe ga na farko a hadisi. A duk lokaci ɗaya aka zantar da su. Uqba ibn Abdul Ghafir. To amma kuma sun manta shi Qatada ya rawaita gun da qaryuni Uqba ibn Abdul Ghafir. War za'ama ba'dhum anna li Uqba ta suba. Wasu ma sun ce sahabi ne Uqba ɗin ibn Abdul Ghafir. Wa min al-ajib al-gharib anna al-muhaddisin al-mu'asir lam yastawi min at-tasarruf fi tabaqati Uqba hadha aidan faj'alu min tabaqati. To shi ma Uqba ibn Abdul Ghafir ɗin, tunda an gano yanzu an yi ƙasa da ɗabakar Qatada, to a shi ma ruwaita ya gun Uqba ibn Abdul Ghafir. Uqba ibn Abdul Ghafir ɗabaka biyu ne a bisa aƙalli takadir, domin wasu ma sun ce sahabi ne, wasu sun ce ɗabakar ɗaya ne, wasu sun ce ɗabakar biyu ne. To mu ɗauta ƙasan, ba ɗabakar ɗaya ba ne, ba sahabi ba ne, ɗabakar biyu ne, saboda ga ɗabakar uku na ruwa ya gunsa, mu ce masa ɗabakar biyu. To shi ma Uqbatu bin Abdul Ghafir ɗin bai tsira ba. Kun ga wannan mausu'ar da ɗan uwa yake ce min a ciki yaga an yi ƙasa da Qatada, to ba Qatada kawai ba, har shi Uqbatu bin Abdul Ghafir ɗin, shi ma ɗabakar huɗu ne, shi ma sun yi ƙasa da shi zuwa ɗabakar huɗu. Uqbatu bin Abdul Ghafir shi ma ɗabakar huɗu ne, haka suka mai da shi. Sun mai da shi zuwa ɗabakar huɗu, saboda me? Su daidaita tsakanin hadisinsa da hadisin Abu Huraira, cewa lokaci ɗaya aka zantar. Abu Sa'id bai riga Abu Huraira faɗar hadisi ba, lokaci ɗaya suke faɗa. Har Uqbatu bin Abdul Ghafir na wasu sun ce masu sahabi ne, ya zama ɗan ɗabakar huɗu. Gashi ku ɗauka Uqbatu bin Abdul Ghafir. Suka kuma sauya tarihin mutuwarsa, suka ce ya mutu 183.